Yawwa. Miƙo mana ita. Ka danna ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna nawa muke ne? 4 ko?
Yau muna 1 ga wata.
1 ga watan 4, 1446 hijira ko? Daidai da 4 ga watan 10 a 2024. Babu a cikin Muwaɗɗa za mu tahi babun ma ja'a fil haya'i, fil haya'i, babun abin da ya zo akan kunya. Kunya. Wai mai kunya ne? Ba shi ne mutum ya taka birki a lokacin da yake shirin aikata ba daidai ba ko? Ka ja birki wajen aikata ba daidai ba. In ka ga wannan abun ba shi da kyau, sai ka ja birki wajen aikata shi. Wannan an keɓe ɗan adam da ita kunya. A dabbobi akwai mai jin kunya ne? Eh? Yanzu akwai dabba da lokacin da suke baye, ko doki ne, ko godiya ce, ko akuya, ko tinkiya, idan rago zai mata bunsuru, in ta ga yarta za a fasa? Eh? Ita ɗan akuya ɗan nata ne ma sai ije mata ma ko? Ƙarewa kenan. Kaga in a dabbobi in aka ce maka ɗan akuya, ai an gama da kai kenan, ko akuya. Mace ce aka ce mata akuya, kaga kowa zai iya zuwa mata kenan. Ba ta da haram. Kaga mu kuma sai Allah ya sanya mana, ya fifita mu da kunya. Ko? Allah ya fifita mu da kunya. Don haka kunya ce take hana mutum ya aikata ba daidai ba, kuma wannan shine yake bambanta mu da bil'adama. Duk matar da aka ce za ta bayyana fasikancinta a fili, kaga ai ta bar surarta ta ɗan adam, ta koma dabba. In ɗan adam ne aka ce zai bayyana fasikancinsa a fili, kaga ya bar ɗan adam ya koma dabba. Da haka mutum ya ji ransa ya ƙi aikata abin nan da zai jawo masa zubewar mutunci, to shine kunya. Wannan abin shari'a ce ta hana, ko ku hankali, ko dai aikata abin da shari'a ta hana, ko kuma abin da hankali ba zai ɗauka ba, ko kuma abin da al'ada ba za ta karɓa ba, ba a san shi a al'ada ba. To idan mutum ya aikata abin da ba a san shi ba a cikin shari'a, ya zama fasiki.
Fa fasaqa an amri rabbihi, ko ya fice, ya bijire wa umarnin ubangijinsa. Da haka fasikanci shine ficewa, ƙin jin kunyar aikata abin da shari'a bata san da shi ba, ko abin da shari'a ta hana, ko abin da shari'a ta haramta. In ka aikata shi ka zama fasiki. Da haka kunyarka ta ɗauke a ɓangaren addini. Abu na biyu kuma shine hankali. Idan mutum ya zo da abin da hankali ba zai ɗauka ba, ya zama mahaukaci, ko kuwa? Da haka kenan kunya takan sa mutum ya ƙi aika, ya janye, ya ƙauracewa aikin da shari'a ta hana, ko kuma hankali ba zai iya ɗauka ba. Domin abin da hankali ba zai iya ɗauka ba, an ka aikata sai a ce ka zama taɓaɓɓe, ko kuma abin da al'ada ba ta san da shi ba, idan ka aikata shi to ka zama, shi ake cewa wauta kenan da wawa, ko? Wawa shine yake aikata abin da al'adance ba a san da shi ba. A al'adance an hana, in ka aikata to sai a ce maka kana da wauta, kai soko ne, saboda ka zo da abin da shari'a da abin da al'ada ba ta san da shi ba. To kaga kenan kunya shine ƙauracewa abin da shari'a ta hana, ko abin da hankali ba zai ɗauka ba, ko kuma abin da al'ada ba ta san da shi ba. A al'adance babu shi. Yanzu a al'adance, ba za mu je ga addinance ba, a al'adance in ka ɗauka mutum ya tafi yana kafaɗa da kafaɗa da mace suna yawo a titi, a al'adance, al'adar Bahaushe akwai wannan tarbiyyar?
Ba ko da matarsa ce.
Ko da matarsa ce ko? Babu.
Masu a wasu al'adar su.
To amma kaga a addinance kuma an hana. Akwai hadisin da ya zo mai rauni a cikin Bughyatul Muslim cewa da mutum ya kafaɗa da kafaɗa da matar da ba tasa ba, gara i kafaɗa da kafaɗa da alade, alhanzir kenan. Wani hadisi ne mai rauni a cikin wani littafi. Don haka kunya kenan shine ƙauracewa abin da al'ada ba ta san da shi ba, addini ba a san da shi ba, a hankalce ma ba zai ɗauka ba. Kuma tana daga imani. Annabi ya ce alhaya'u min al-iman, alhaya min al-iman. Wasu malaman suka ce shi ita haƙiƙanin kunya fa shine tsoron gudun ɓatanci, kar ka jawo wa kanka abin magana, ko kar ka jawo wa 'yan uwanka da danginka abin magana, ko? To gudun magana shine kunya. Kawai gudun kar a zarge ka, kar a ci mutuncinka, shine kunya. Idan kunyan nan ka yi ta ne wannan abin haramun ne za ka aikata, to wajibi ne ka ƙaurace wannan abin in haramun ne. Idan makaruhi ne, to mustahabbi ne ka ƙaurace wannan abu. Da haka duk ita kunya ba ta zuwa in ba da alkhairi ba. Shi ku abin da ya dace mutum ya yi ba tare da ya ji kunya ba shine abin da shari'a ta zo da shi, ko dai ta kore shi ko kuma ta tabbatar da shi. Wa hadathani an Malikin an Salamata bin Safwana an Salamata Zuraqi an Zaid bin Aslam bin Talha ibn Rakana yarfa'uhu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam qala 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 Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam likulli dinin khulqun wa khuluqul islamil haya'u. Yace an Safwan bin Salamata Zuraqi al-Madani kenan, fiqa, yardajjen mutum ne. An Zaid ko An Malik an Salamah bin Safwan an Salamah az-Zuraqi an Zaid bin Talha. Zaid ibn Talha. Wasu kuma su ce ba Zaidu ba ne, Yazidu ne. Ibn Abdul Barri kuma ya ce shine daidai, Yazidu. Yazidu bin Talha kenan ko Zaid bin Talha ibn Rukana. Rukana ibn Abd Yazid ibn Hashim ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf al-Qurashi, ba Quraishi ne. Kaga ai an ce Yazid bin Hashim bin Abdul Muttalib bin Abd Manaf. Shi Rukana, amma mai ya zo a sharhin abin nan, sharhin Muwaɗɗa na Zarqani, sai zo da cewa bin Hashim bin Abdul Muttalib, alhalin bin al-Muttalib ne, bin al-Muttalib, ba ɗan gidan Abdul Muttalib ba ne. Hashim ibn al-Muttalib, domin shi ba Abdul ba Hashimiyin ba ne, a'a, Mutallabi ne, Muttalibi ko Mutallabi, shi ba Hashimiyin ba ne. In ka ce Hashimiyun to ya zo ta, a'a, shi ɗan gidan Abdul Muttalib ne. Muttalib kuma shi ne ɗan gidan Abdul Manaf, kuma ƙanin Hashim ne. To shi Rukana ɗin shi ne wanda ya ce wa Annabi sallallahu ba zai musulunta ba sai an yi kokawa, wanda ya kada shi. In Annabi ya kada shi to ya zai musulunta. To kaga da shi da Annabi kaman wa da ƙani ne. Kaga shi jika ne a wajen Muttalib, shi kuma Annabi sallallahu jika ne a wajen Abdul Muttalib ko? To kaga kaman wa da ƙani ne. Yace ba zai musulunta ba sai an yi kokawa, Annabi ya daga ya danna shi da ƙasa, kuma ya ce bai hirya ba. Aka ƙara yi, ya ƙara kada ya da kada ya sau. Rukana wani matashi ne mai ƙarfi da kuzari da ƙarfi da zafin nama, amma sai da Annabi ya kare, sai da ya tabbatar an fi ƙarfinsa sannan ya kalmar shahada. Na'am?
Ya musulunta kuma.
Eh, ai da ya tabbatar an fi ƙarfinsa. To yanzu mu yanzu mutum ya ce ba zai musulunta ba sai an yi kokawa.
Sai ka zai malam.
Eh, ai ka da shi zan yi.
Sai ka zai insha Allah.
Matotsiya ba. Yarfa'uhu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ita wannan hadisin ya daga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace likulli dinin khuluqun, kowanne addini da irin tasa ɗabi'ar, kowanne addini da irin higar mutanensa da yanayin mutanen masu wannan addinin, kowanne akwai yanayin. Wa khuluqul islamil haya'u, ɗabi'ar musulunci ku ita ce kunya. Da haka kunya ita ce musulunci. Babu imani ga wanda ba da kunya. Allah Maɗaukakin sarki ya fifita mu da wannan ɗabi'a. Da haka addinin musulunci ya fi kowane addini, ɗabi'arsa ta fi kowane addini. Da Allah ya fifita mu da kunya. Yanzu akwai addinin da in ba yanzu da ake nema a kori kunyar daga tsakanin musulmai ba, Yanzu akwai addinin da yake da kunya kamar wani addini? Eh? Babu. Duk da mu boko yana nema ya rikita, ya zama kunyar ta zama ba kunyar ba. A dinga ganin cewa ci gaba shine a zo da abin da wai wayewa. Kaga wannan kalmar ta wayewa ba karamar illa take wa addini ba, ko addini ba isa yamar illa ba, hidaya ce ba karamar illa take wa musulmai ba, ko tana yi musulmai illa. Wannan kunyar ta baka waye ba ko ka waye, kaga wannan kunyar ta wayewa, wannan kalmar ta wayewa tana yi wa musulmai illa, musamman ma mata. Da haka ɗabi'ar musulunci ita ce kunya. Babu imani ga wanda ba shi da kunya. Don haka kunya tana daga imani. Da haka in ka duba za ka ga cewa ita kunya wani abu ne aka yi ma sai ya so sama rai, ko kuma wani abu ne kake so ka yi amma kana hangen cewa to fa in kai mutuncinka zai zube, sai ka ƙi, to na ne kana jin kunya ko? وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل وهو يعظ أخاه في الحياء، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعه فإن الحياء من الإيمان. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa ta wajen wasu mutane guda biyu, ɗaya yana wa ɗaya nasiha, yana masa faɗa. Ya iza akhahu fil haya, yana wa ɗan uwansa wa'azi cewa kai dai ka fiye kunya, wallahi ka fiye kunya, kaza kaza kaza, yana gaya masa kana da yawan kunya, kaza kaza kaza, yana ta faɗa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi ya zo wucewa sai ya ji ina mar wa'azi, ai yanzu an daina kunya, ai yanzu an waye, kunya ai ta koma kunya, kaza kaza kaza. Sai ya ce da'ahu, kyalehi, fa innal haya'a minal imani. Ita kunya tana daga imani, kunya tana daga imani. Ma'ana ya zo yana zarginsa cewa kaza kaza, kai ka koya kunya, me yasa kake cutar da kanka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ƙyale shi, ai kunyar ma tana daga imani, ba shi ya ta jin kunyarsa. Mutum ba kunya ai ya zama dabba. Ce fa innal haya min al imani, ita kunya tana daga imani. Kenan yanzu rahin imani shine rahin kunya. La imana liman la haya lahu, babu imani ga wanda ba shi da kunya. Ce kunya da imani abokan juna ne, in ka ɗauke ɗaya ɗayan ba zai zama. In ba imani ba kunya, in ba kunya ba imani. In gane ko? In ba kunya ba imani. Yanzu in ka kalla za ka ga cewa arnan da suke yawo tsirara da ɗan kamfan nan, za ka ga saboda ba su da imani, in sun gama ci da hijabanta da komai ba za ta burge su ko? Saboda ba su da imani.
To me yasa ita ko mace mai hijabi za ta ga cewa marar hijabi ta burge ta, gara ta daina sa hijabin, ita ma ta dinga yawo tsirara? Ita bata sha'awar ki ba, kiya za ki sha'awar ta ko? Da haka ita kunya tana hana mai ita aikata ba daidai ba. To malam, wannan hadisai ne guda biyu Imamu Malik ya fitar da su a cikin babun kunya. A cikin babun kunya hadisai ne guda biyu. Sai kuma ya fada cikin babu ma ja'a fil ghadabi, abin da ya zo dangane da fushi. Fushi kuma ko? Menene fushi?
Mutum ya ɓata ransa.
Na'am?
Mutum ya ɓata ransa.
Me yake jawo fushi?
A tsokani mutum haka.
Wanda bai a yi maka ba daidai ba, wanda bai kai ka ba yi maka abin da bai kamata ba, za ka ji ba daɗi ko?
Ko kuma
Wanda ya fi ka yi ma abin da bai dace ba, za ka ji ba daɗi? Eh? Ij'alha rahmatan wala taj'alha azaba. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أن رجلا أتى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce sunansa Jariyatu ibn Qutama. Jariyatu ibn Qutama at-Tamimi, baffa ne a wajen Ahnaf bin Qais. Jariyatu ibn Qutama at-Tamimi baffa ne a wajen Ahnaf bin Qais. Ibn Abi Shayba da Ahmad da Hakim suka rawaito. Yace, ya Rasulallah, allimni kalimatin a'ishu bihinna. A wata riwayar kuma ya ce, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna, nuna min aikin da zai shigar da ni aljanna inesa tani da wuta. Sai ce karkai fishi. Haka wannan shine riwayar Abi Darda. Abi Darda ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Jariyatu bin Qutama ya tambayi Annabi. Wannan kuma Abi Darda shine ce, ya Rasulullah, nuna min aikin da zai shigar da ni aljanna kuma ya nesa ta ni da wuta. Sai ce karkai fishi. A wata riwayar kuma Sufyan ne bin Abdullahi Thaqafi ya ce, ya Rasulullah, qulli fil islam qawlan antafi'u bihi wa aqlil. Yace ka gaya mun wata magana a musulunci da zan amfani da ita kuma ka kankanta mun ita, kar ta yawa. Sai Annabi ya ce kar kai fushi. Haka Abdullahi bin Umar ma a wajen Abi Ya'la al-Mawsili kenan, da kuma Usman bin Abil As shi ma haka. Su ya Rasulullah, ibn wasu ya ce kar kai fushi.
Faƙala ya Rasulallah allimni kalimatin a'ishu bihinna, ba ni kalmar da zan amfana da ita na rayu da ita in zauna lafiya. Wala tukthir alayya, ya ce kar ka yawaita min kalmomin da zan kasa ganewa, a takaita mu. Fa'ansa, domin kan naje na manta. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la taghdab, kar kai fushi. Ce gaya mun kalmar da za ta amfane ni a zamantakewata da rayuwata. Da ta ya ce gaya mun kalma a cikin zikiri, kaga ba nan zai gaya mana ko a cikin zikiri wacce kalma ce zan wadatu da ita, ba zai gaya mana wannan ba. Ta zai ce la ilaha illallah. To amma sai ya ce ka kankanta min ita kar ta yawa, ya ce la taghdab, kar ka yi fushi. Ya maimaita masa ya ce la taghdab, ya ƙara maimaitawa ya ce la taghdab. Sai ga fushin nan fa idan aka sa shi a mizani yana hana abubuwa da yawa. Domin duk mutumin da ya haɗe ya fushi, to ya ɓata wa shaiɗan rai, ya baƙanta man rai, ya wulaƙanta shaiɗan, kuma ya mutunta kansa, ya ƙasƙanta shaiɗan kuma ya mutunta kansa. Saboda duk abin da kai a fusace fa, daga baya ka zo ka yana nasaninsa. Malamai suka ce abin da ya sa hana ya fushi, saboda fushi abin da zuciya take so ne. Da haka duk lokacin da aka ce mutum ya hana ransa abin da yake so, to idan aka kamar abin da baya so ma ba zai aikata ba. Da haka abin da ranka yake so ne ka fusata ka haike wa mutum, to kuma sai ka danne fushinka baka haike mar ba. Domin wanda ya mallaki kansa a lokacin da yake fushi ai ya fi kowa ƙarfi, ko? Amma a ce baka mallaki kanka ba lokacin da ka fusata, duk abin da ka dama kai ka yi, to kaga ka zama rago kenan a cikin zuciyarka. Domin fushi yana iya ruguza ma addininka da rayuwarka, duniya da duniyarka za ka iya lalata ma ita. Idan wannan fushin ya sa ka kaje kai wani abu, sai ka fito cikin jama'a ma ka gagara. Idan ya sa ka je kai wani abu, sai ga gaba ɗaya kana jin kunyar mutane, kuma fushin ne ya jawo ma. Don haka shi fushi wani abu ne a zuciya. Allah ya haɗa ya gina wa mutum shi a cikin zuciyarsa. Idan aka yi ma ba daidai ba, sai abin ya zama ja, ya dinga tafarfasa yana zama ja, shi kuma shi ɗan je ya dinga fifita shi, yana fifita shi don ya ja, yana ruruwa, yana ruruta shi don ya ja. To baka isa ka hana kanka fushi ba, dole sai ka yi. Amma fushi daban, fusata daban ko? Me bambanci tsakanin fushi da fusata? Eh?
Duk ba ɗaya ba ne.
Eh? Me fushi, me fusata?
Malam, shi fishi, idan yanzu kai fishi, ai misali a ɗan ɓata ma rai sai kai fishi, ranka ya ɓaci.
Eh. Eh.
Amma ita in ka fusata kuma ya zarce ɗin za ka iya kai duka ko wani abu.
Fusata yana gaba da fushi.
Eh?
Fusata yana gaba da fushi.
Yawa, in kai fushi,
Alhaji, daga za ka fara gyara.
to Idan ka fusata, to ka tashi za ka aiwatar da fushin ko? Eh? Eh, za ka kai hannu kenan, za ka kai duka. Ka fusata kenan ko? To wanne ne mutum zai iya kauce masa?
Fushin za ka iya kauce masa.
A ba za ka iya kauce fushi. Za ka iya kauce fusata. Tunda fushi dole za ka yi, inda an bata ma rai ne ka fusata. Amma kuma ka tahi ka fusata ɗin
Za ka iya fasa.
Shi ne za ka iya fasawa, za ka iya danna zuciyarka aiko. Amma fushin za ka iya yi. Da haka amma za ka iya haɗe shi. Amma wani kuma ba zai iya haɗiye shi ba sai ya aiwatar kuma ina dama. Ba haka bane ba? Wani zai iya yin fusata ya je ya aikata, kuma in yi aikata kuma sai nadama ta zo masa. To kaga da kafin ya aiwatar din ya kamata a ce ya danne bai fusata din ba, duk da ya yi fushin amma bai fusata ba.
Wannan in ya fusata ya yi wani abu mai ya fusata ba zai iya danna kansa.
Eh?
Akwai wanda in ya fusata ba zai iya danna kansa ba, ya yi wani
Kaji akwai wanda in ya fusata ba ya da linzami. Eh, da yawa suna nan ai.
Ya fusata ya yi. In ya fusata ya yi wani abu ya
Shi ne dama Ibn Hibban ya ce abinda ake nufi da shi shine idan ka fusata, idan ka yi fushi, to kar ka aikata wani abu bayan ka yi fushin. Kuna fahimta ko? Domin aikata wani abu bayan ka yi fushi to zai iya zama ka yi nadamarsa, zai iya baka nadama ko? Allah ya sako albarka. Imam al-Khattabi ya ce abin da ake nufi ka nesanci duk abin da zai jawo fushi, ka nesance shi. Shine ijtanib asbabal ghadabi, ka nesanci duk abin da zai jawo fushi. Tunda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi fushi. Tunda wani mutum ya zo ya ce ya Rasulullah, idan na samu akuya batacciya, ya ce ka ɗauka a dokar daji, in ka samu akuya ta ɓata ɗauki, in baka ɗauka ba ɗan uwanka ne zai ɗauka. Sai ya ce raƙuma fa, sai ku Annabi ya fusata, ma'ana ya fushi kai bai fusata ba. Kaga ya fushi ce ina ruwanka da ita, ba ruwanka da ɓataccen raƙuma. An gane ko? Kuma ai ka taba mun taba karanta hadisin da ya zo akan Mu'adh bin Jabal, wanda ya je ya karanta mamunsa suratul Baqara. Mutumin ya zo yana sauri, ya zo ya tarar da limamin ya kama suratul Baqara, shi ko ya koma gefe ya tasa. Sai aka je aka ce masa ai Mu'adh ya ce kai munafiki ne. Sai ya je ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya je ya tadda Mu'adh ya ja doguwar sura amma kuma ya ce mar munafiki. Shi kuma ya koma gefe ya yi sallah sai ya ce mar munafiki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fusata. To kaga ma'ana ya yi fushi. To kaga shi ma yana yin fushi amma baya fusata ko? Tunda Allah maɗaukakin sarki ya halicci fushi a zuciyar mutum. Idan wannan fushin ya ka fusata, to zuciyarka za ta yi ja. To wannan jan shine kuma zai sa zai haifar ma da idan ka ja, jijiyar wuyanka ta yi raɗo-raɗo, bakinka ya buhe, ka kama karkarwa. Eh?
Wani ya fusata ka iya ga jikinsa yana karkarwa.
Sai ga yana karkarwa yana ɓari shi kaɗai. To kaga ba komai aka yi mar ba, amma shi kansa ya sanya a kansa ba bire.
Yana baburan, yana karkarwa, kuma idansa ya jajajur, kuma bakinsa ma ya bushe, jijiyar wuyarsa ta tashi, ya haƙiƙice. Kuma idan mutum ya haƙiƙice fa baya jin bari.
Amma ba kowa ne yake.
Kar ka manta wani mutum ya zo suna faɗa da wani a wajen Annabi sallallahu alaihi a kusa da gefe, Annabi yana can gefe, sai ku yi ɗayan ya tada jijiyar wuya, yana zagin ɗayan, yana zaginsa, shi kuma wancan ya rabu da shi. Wancan ya rabu da shi. Saboda haka sai ku Annabi sallallahu alaihi ya ce na san kalmar da in an faɗa fushin nasa zai lafa. Sai ku wani taita ya ce kai ba fa Annabi ne ake yi ba. Sai ce Annabi ya ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga wannan wanda ya ce Annabi ya ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim yana da laifi? Ai ba da laifi ko? Sai ko ya juyo kansa, wato ni shaitan ne make ne, wato ni shaitan.
Ko a nan ma ana irin wannan.
Eh?
Ko a nan ma, ko a yanzu ma ana irin wannan.
Ya ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce wato shaitan ma kamar ni kenan. Sai faɗan ya dawo kansa. To amma idan mutum ya yi fushi ya fusata, aka yi masa abin da ya fusata, to amma idan wannan wanda ka yi fushin da shi ya fi ƙarfinka, wannan faɗin ya fi ƙarfinka, ko kuma kai kana ganin ka fi ƙarfinsa amma ka rasa yadda za ka yi da shi, to wani abin fa ya haifar ma kuma da ciwon zuciya ko ba ka ba ne ba? Kama a ce ɗanka ne ka rasa yadda za ka yi da shi, ko kuɗinka ne ka rasa yadda za a yi ka karɓa, haƙƙinka ne, gashi haƙƙinka ne amma ka rasa yadda za ka karɓa, hankalinka ya tayi ka harzuka. To idan ba ka sa tawakkali ba, sai wannan fushin kuma tunda zuciyar ta fusata ta yi jajajur ta haɗa zafi, idan baka hirinye ba ka sa tawakkali, kuma shi abin ya tsirga ma ya haifar ma da ciwon zuciya da hawan jini, ko ba ka ba ne ba? To hisa yanzu abin da ya kamata mutum ya ta addu'a shine Allah Maɗaukakin sarki kada ya jarrabe shi da abin da zai zaunar mar da ɓacin rai a zuciyarsa har ya haifar mar da hawan jini. Ko a ce ga wani abu kullum kana ganin sa ka rasa yadda za ka yi, duk lokacin da ka gani sai zuciyarka ta ƙone, sai ka ji ƙuna a zuciyarka. To wannan in baka kai zuciya nesa ba sai ta haifar ma da hawan jini, saboda ka rasa yadda za ka yi. Ka yi fushi kuma ka fusata, amma baka isa kai ce, baka isa kai komai ba. Ka fusata amma an fi ƙarfinka. Ko a ce musamman a ce yaronka ne kake da ɗa, ka yi fushin ka fusata amma kuma ka rasa yadda za ka yi. Kaga sai ya haifar ma ɓaci da kullum ka dinga jin haushi. Ko kuma dukiya ce kana ganin ga wani ya cinye ma dukiya amma ka rasa yadda za ka yi. Ko haka kawai yanzu wani akwai wanda aka ce a wani gari, ba zan faɗin garin ba, an karɓe mar gonarsa da yake ji da ita. Gona ce aka karɓe mar, aka ƙwace, hukuma ta zo ta yi, ba a bashi komai ba. Gashi babu kuɗin, kuma yanke jiki ya faɗi ya sami irin hanyewar jikin nan. Kaga ya yi fushi ya fusata amma bai isa ba. Ko? Shi ba zai iya ɗaukar lauya ba, bai isa ba.
Wanda a ce zai iya ɗaukar mataki da wataƙila zuciya ta ɗan yi sanyi.
Da zai iya ɗaukar mataki, da zuciya za ta iya ɗaukar sanyi.
Zai huce. Ba shi sa mutum yanzu idan ya taho yana faɗa, ka bar shi ya gama ba? Ko ba ka ba ne ba? In ka bar shi ya gama faɗan, ka taimake shi.
Wani bai gama faɗan ba, wani ba faɗan ya gama ba zai wuce ba.
Ba zai huce ba. Saboda yanzu mutum ya zo ya kama ka da faɗa, to wannan faɗan da yake ma ya fi dama-dama idan ka tanka mar kuma abin da zai bullo da shi kuma ba ƙarami ba ne. Kai ma ya ƙunsa ma bakin cikin, kai bai huce ba, kai kuma ya ƙara ma. To haka ɓacin rai yake, Allah ya raba mu da shi.
An kai shiru ma sai ransa ya ɓaci, in kai shiru ma ransa ya ɓaci.
Eh.
Za a ce yake zagin ka, ka kira ma.
Yawwa.
Sai ya ɓaci rai aka haka.
Yawwa, ya zage ka, ya zage ka, ka kira ma.
Kai shiru ma ka kira.
In ya ga dama ma, a can ma ƙarshe ya ce ma ɗan mara zuciya. Ka gani? Ya zage ka baka rama ba, ya zage ka baka rama ba, ya ce ma ɗan mara zuciya. Kaga yana so ka rama kenan. Don haka duk lokacin da aka ce wanda kake wa fushi ɗin baka isa da shi ba, ya kuɓuce maka, to ya gama ka da aiki. In baka yi haƙuri ba, sai ka gama da hawan jini. Amma shi fushi yana da magani ne? Eh? Akwai abin da yake hana fushi, akwai abin da yake ɗauke fushi. Me yake hana fushi? Ai gashi nan. Shine haɗiye shi ko? Wal kadhimina al ghaiza wal afina anin nas. Haɗiye fushin da ahuwa da yafiya. Kaga shi kenan, shine abin da yake hana fusata kenan. Ka yi fushi baka fusata ba. Abin da yake hana ka fusata shine wal kadhibina al ghaiza wal afina anin nas ko? Da kuma idan kana jin tsoron Allah da kuma abubuwan da yake biyowa bayan fushin, to in ka sa a zuciyarka za ka iya hana kanka wannan fusata ɗin. Akwai wani basaraki da aka yi, sai i ɗauko takarda sai i rubuta, ka ji tausayin na ƙasa, na sama i ji tausayinka. Ko? Ka ji tausayin na ƙasa, mutane kenan, na sama Ubangiji kenan ko? Tausaya maka. Ya ce azaba ta tabbata a kan basaraken ƙar daga sarkin sama, basaraken sama. Ce azaba ta tabbata a kan duk wani basarake da yake doron duniya daga basaraken da yake sama, mamallakin duniya da lahira ke. A jikin takardar ya rubuta. Ya ce azaba ta tabbata a kan mahukuncin da yake ko alƙalin da yake doron duniya daga alƙalin da yake sama, mana Ubangiji kenan. Ce alƙalin da yake ƙar to ita ka tsantsan zai iya fuskantar azaba daga alƙalin da yake sama, shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Ka tuna ni a lokacin da kai fushi, ni ma in tuna ka a lokacin da kai nake na fusata. Ka tuna ni a lokacin da kai fushi, ni ma sai in tuna ka a lokacin da nake fushi. Kaga kenan ka tuna Ubangiji a lokacin da kake doron duniya ka fusata, to shi ma lokacin da Allah ya yi fushi a ranar lahira ya tuna ka, ya ƙyale ka. Sannan ya linke ta idan ƙawa waziri, ya ce da wazirinsa, duk lokacin da ka ga na yi fushi ka danƙa min wannan takardar na karanta ta. To duk lokacin da ya yi fushi ɗin sai ya ɗauki takardar sai ya danƙa wa sarki, in sarki ya karanta sai ya hirinyi. Duk lokacin da ya yi fushi waziri ya ga sarki ya fi ya ɗauko takardar sai ya bashi, yana buɗa in ya karanta He ihirin ya he imiyar man da takardarsa. Mu yanzu wayannan na doron duniyar yanzu in takarda za ta sa su hirin yi. Yanzu a gidan yarin ƙasar nan akwai wanda basarake ko wani mai mulki ya je ya kai mutumin ba a yanke mara hukunci ba, yana wucin tira ya fi shekara 10 ko sama da haka. Ko ba haka ba ne? Kawai ya je ya ce a je marhi, ba wanda ya isa ya fitar da hitin da oga kwata-kwata ne ya ce a kai. Ko ba za a samu ba? Ba shari'a an ce shugabannin gidan yari suna cewa za su rage mutanen gidan yari. An ce 90% na mutanen da suke cikin gidan yari duk masu jiran shari'a ne, ba wanda aka yanke hukunci ba. 9 cikin 10 na fursunonin da suke Najeriya baki ɗayansu, 90%, 9 cikin 10 duk jiran shari'a suke yi, ba yanke musu hukunci a kai. To an ba Najeriya ba, ina za ka samu wannan ƙasar? A ce kawai kana wucin try. Ba ko shekarun baya akwai wanda ya wucin try na shekara 50 ba? Shekara 50 ke sarkin Kano na da, Allah ya ji kansa. An ce tun yana wakilin doka da a lokacin Sanusi ya naɗa shi wakilin doka. Lokacin da ya zama sarkin Kano shine ya naɗa Ado Bayero ƙaninsa wakilin doka ya naɗa shi. Da yake kasan hisa Sanusi ya taɓa zama gwamnan Arewa kafin 'yancin kai. Idan Bature zai tafi Ingila, sarkin Kano yake barwa jiran arewacin Najeriya, sarkin Kano Sanusi a lokacin. To kaga tun yana wakilin doka ya jefa ya a cikin gidan yari wucin try. Ko mutum wai zuwa ya yi garin Kano zai nemi abin da zai yi kayan tohi. An bahi matar kayan tohi zai yi. Ya zo ya yi kuskure ko motar sai da ka ko keken sai da ka, ya sa ya ce a kule marhi kuma ya manta da shi.
Ya manta da shi.
Ya da wajen shekara 50 a gidan kurkuku aka je aka gaya masa. Ya zo ya ce a fito da shi, ya ce shi ba zai fita ba, so yake ƙarisa rayuwarsa a nan. Ya ce ka yafe min, ya ce ba zai yafe mar ba. Aka ce an fito da ya ce to in ya fita gurin wa zai? Ya bari ya ƙarasa rayuwarsa a nan. Ya ce shi inda za ɗin ba su san shi ba, bai san su ba.
Ɗan uwan nasa.
To waye za ka je ka tada shi shekara 50? Kaga an yanke mar bayansa. Waye wace ce za ta aure shi? Yau zai yi ɗan da zai bari a duniya? Ba zai. Ya ce shi a bari a gidan yarin ya ƙarasa rayuwarsa, amma ba zai yafe ba. An ce mai martaba ya abin ya so samu zuciya. Ya so samu zuciya. Ya san shari'a sai a gaban Ubangiji.
Kaga kuma bai da uzuri ma da shi ma mutuwa ce. A ce shi ma mutuwa.
To ka ce aje a ajiye ma mutum, ka yi fushi, ka ce ajiye ma mutum, kuma kai mai harkoki ne, ka je ka manta da shi. Su ko mutanen gidan yari ba a rubuta musu adadin shekarun da za ka yi ba. Kawai kana nan.
Ya kamata a gyara dokar ajiye mutane.
Gaskiya ne. A gyara dokar ajiye mutane, a ce mutum ko an ajiye ba zai fi sati 2 ba. Wanda ya kawo ajiyarsa ya zo ya san yadda zai yi.
Gaskiya ne.
Haka ne. Ka kai mutum mutum tara ya shekara da shekaru ba a zo amar shari'a ba. To wannan mun ji cewa abin da yake hana fushi shine tsoron Allah ko? Da kuma haɗiye fushi. To abin da yake ɗauke shi fa shine neman tsari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim ko? Ko alwala, ko kuma in kana cikin fushi kana tsaye ka zauna.
Duk wannan yana ɗauke fushi. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Matarka ta zo ta ci kuma ka ta ce ka sake ta, ce ne a'udhu billahi ko? In kana tsaye ka zauna, eh?
Wani mai ɓata maka rai, ina da irin wannan a zuciyata, idan yaro ya ɓata min rai, madadin na san in na tashi duka, ba na wasa na ci kai, ka nuna da su ne ka kusa da ni, kai kana kusa da ni doke ka. To in yaron ya bar gurin, sai ji na wuce.
Ka koma gefe ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Wahashi.
Wallahi.
Yana zuwa ya ce shi ne ya kashe Hamza. Ya ce gaya mun yadda ka kashe shi. Ya gaya masa, ya ce akan me ka kashe shi? Kai ba yaƙin ma ka zo yi ba kenan. Ya ce ba yaƙi zo ba. Ce me ka ya ce kawai kashe Hamza ya kawo shi. Akan me? Ya ce akan kawai a mai da ni ɗa. Ce kai yanzu kai akan a baka yanci ka kashe wannan zakin Allah ɗin, ka kashe shi, Asadullah. Ya ce to ka taimaka mun, kar ka ƙara nuna mun fuskarka. Kar ka ƙara nuna mun fuskarka. Shi ka kashe shi akan kawai hi akan wai ya sami yanci, ba yaƙin ya zo ba, kaga ya zama gadrun kenan ko? To kaga ka nemi tsari Allah ya kare ka daga shaidan. Sannan kai alwala, ko kuma in kana tsaye ka zauna. In kuma a zaune kake kwanta. Da haka duk yanayin da kaga in za ka iya saurin tunzura, to zauna. Kaga ba za ka tunzura kana zaune ba ko?
Duk abin da za a ga mara kyau za a ga ya fi saurin tunawa mutum.
Eh?
Duk abin da za a ga abu mara kyau ne za a ga mutum ya fi saurin tunawa.
Eh, haka ne.
Sai ga abu mai amfani Tuna shi ba, amma kana ta tuna mara amfani.
Baka tuna shi ba. Yanzu wani abu sai a yi mun wani abu, sai ne ta so manta abu. Ne ta so na manta shi.
Sai ka kasa.
Amma yana kasa. Amma ana nan, ana nan kuma ya ga na manta. To yadda za a yi mutum kaga ka yi ƙoƙarin kaga ka manta abu, to amma shaiɗan ya ita tuna ma. Wani abun fa shaiɗan ya zugo ka ya ce kawai ka yi kaza, ka yi kaza, kaza. Sai kawai ka haƙura ka ƙyale.
An yi wa Yaro ne ɓata ubansa ne yake mun gurgure.
Eh?
To kuma ya ɓata mun rai. To ni in nace da na yi mun zai warware. To shi kuma nace kai tun da ka ɓata mun rai ba kuma babanka zai warware ba. To amma sai dai kauce kusa da ni. Kawai ya ƙi. Wallahi malam ban san lokacin da na ɗauki tiyo ko na linka mara na fasa mara goshi. Wallahi na zo na yi nadama.
Ai kaga da ka tunzura ɗin baka huce ba, amma kana ganin jini sai ka huce.
Na ga jini na ga gaba ya shi ne kawai ya wuce kusa da ni, ya wuce. Kawai kauce kusa da ni, babanka ka ɓata mara rai baya barin ni. To kauce kusa da ni.
Ai shaiɗani ne.
Shi ya ƙi. Wallahi malam ina zaune Sai na aikata.
Shi abin da yake so kenan. Saboda baka san abin da zai je zo ba. In dai ka fusata, ka ce a cikin fushin nan za ka yanke hukunci, to hukuncin da za ka yanke ba mai kyau ba ne. Kuma sai ka dawo ka dinga nadama. Yanzu in ba don haka ba, ai kaga babu yadda za a yi. Babu yadda za a yi mutum a ce ka auri matarka ta yi ma wani abu, a ce ka ɗau takarda da biro ka ce ka sake ta saki ɗaya misali, ka danƙa mata ta tafi. To ai inda a ce babu fihi ba za ka sake ta ba, saboda bayan ka sake ta sai kaga kuma ka tafi biko, tunda ai ana yin biko ko? To me yake sa biko ba nadama ba? Ka ga da ka sani ma da ba kai sakin ba, ko ba ka ba ne ba? وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سعيد عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس الشديد بالسرعة. Yace ƙarfa mai kuzari mai zafin nama fa ba shine mai yawan kayar da mutane ba. Duk lokacin da aka yi faɗa da shi ko aka yi kokawa da shi sai ya ɗaga mutane ya kada su, to ba shine mai ƙarfi ba. Waye ƙarfan kenan? Mai ƙarfi shine wanda Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi, shine wanda ya mallaki kansa yayin da yake fushi. Mai ƙarfi shine wanda ya mallaki kansa yayin da yake fushi. A ce ka yi fushi amma za a baka haƙuri ka haƙura. Ka yi fushi amma aka ce wane ya haƙuri, za ka haƙura. Amma aka ce ka yi fushi aka zo aka dinga baka haƙuri, ka ƙi haƙura. An yi da kai ka haƙura, ka ƙi haƙura. Kaga ka fusata kenan. Matar da ta zo tana kuka akan kabarin ɗanta, Annabi ya ce ke bayar Allah ki haƙuri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Sai ku ta juyo ta ce dan abin da ya same ni bai same ka ba ne, shi yasa kake ban haƙuri. Ka ji fa abin da ike ya same ka kai asibiti. Na ga matar da aka zo ita ce ta mutu a gaban ido na. Mun je asibitin dubiya, an fito da gawar ita ta. Sai kuma muka je ta tana Allah mai nai maka. Wannan ita ce kalmar da ya kamata mutum ya faɗa? Sai an yi wa Allah abu yake karɓar kayansa? Wai Allah mai nai maka. In ce subhanallah. To kaga wannan ta tunzura da yawa ko? Tana nema ta yi saƙo. Amma ya saƙon ko? Ita ma wannan ta ce ai dan abin da ya same ka ya same ni bai same ka ba ne, hisa kake ban haƙuri. Sai da wani ya zo ya ce mata ke me ya gaya miki? Ta ce kaza ya gaya min. Me kika gaya mar? Kaza kaza na gaya mar. Kin san waye? Ta ce ban sani ba. Annabi ne ba. Sai ko ta fatse fihim ta ba zama ta yi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana zuwa ta hige gidan, ta ce Rasulullah ba san kai ba ne. Ta ce ai haƙuri farar ɗaya shi ne haƙuri, amma sai da kaga ƙwarbari ai ba haƙuri kake ba. Haƙuri in kaga ƙwarbari ai ba haƙuri ba ne ko? To mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wani ruwan aiki ne ko wani gun ne ake, wani gun ba ai. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.